Baba Suda, Sarkin Labari.
Shekaru 10 suna soyayya, yana kuma yi mata hidima iri-iri gwargwadon ƙarfinsa na mai tafiye-tafiyen neman kuɗi zuwa kudanci. Ashe shi kuma wani alhajin kwari a nan Kanan ya ɗana tarko a kanta har ma suna soyayya shi yana kudanci ba labari.
Eh, gaskiya shekara ta 12 na neman yarinyar nan. Ɗawainiyar sakandare, islamiyya ta jini nake mata wannan ɗawainiyar. Hatta kuɗin fati da kuɗin gyaran jiki, lefe, komai yana gidansu.
To bikin fa ya zo har an yi walima an sha fati ana gobe ɗaurin aure ango ya dawo za a sha biki sai kawai zancen alhajin kwari ya tashi.
To maganar da ake yi a jiya ma ya kawo kuɗin aure, ya kawo lefe. Shekaran jiya sun yi fati, jiya an yi walima, yau kuma uwar yarinya za ta yi ne, jibi za a ɗaura aure a kai amarya.
To yanzu dai ta haɗu duk ta kace me, gashi an yi dagiya ba za a fasa biki ba, tunda dai gyatumin amaryar ya ce ‘yarsa ta yi girma sosai shekaru sama da 30 ba zai bar ta ta ƙara gandamewa ba.
Imana 30 fa, ta kai shekara 30, to a ce yarinyar ka shekara 30.
To yanzu gun mai shekara da shekarun za a tsaya ko kuwa dai gurin alhajin kwarin za a karkata.
To ai shi aure yin Allah ne, ko ba haka ba?
Turƙa shi, za mu ji yadda za a warware wannan cikumurɗa. A hannu guda kuma, wani akwakun kilishi ya ga ta kansa cikin tsakiyar dare an yi masa ƙarƙaf.
An min asara wadda ba zan ce dai komai ba sai da Allah ya maiman da alheri.
To abin fa ya gagara tantancewa, wai shin aikin ɓera ne ko kuwa dai ‘yan taɓin gishiri ne washe gari sa zo su siya har ma su kawo kwastoma.
Na gaya ma bana buƙatar su, ba wanda zai kira min wallahi.
To an dai gano ɓeran da ya ci wannan kilishin ya kuma ce gaskiya kilishin yana da daɗi sosai.
A kilishinsa gaskiya da daɗi kilishinsa, ba za mu ce ba daɗi ba, da daɗi alhamdulillah. Eh, akwai ɓeran mutane akwai na dabba.
To za dai mu ji, wai shin tarko ne ya kama wannan ɓeran ko kuwa dai mage ce ta kwanto a kan kwana kuma ya akai da shi. Huɗubar Juma'a ta yau kuma, liman a mumbari ya ce ‘yan daba kuna ina, watan Muharram muke ciki wata mai alfarma an hana yaƙi a ciki duk kowa ya sauke makamai.
Ai dole ne, dole ne kuma wannan faɗa tsakanin ɗan unguwa kaza da ɗan unguwa kaza wannan maguzanci ne, ba wai addinin musulunci ba ne. Babu wani dalilin a zo a yi ta faɗace-faɗace tsakanin musulmi da musulmi.
Tirƙa shi, lalle liman ya zo da babban kira a mumbari, amma dai idan mun je cikin shirin za mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya, ku biyo mu.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da ƙawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da ɗan kara dankaran atamfofi falla-fallan leshina da materials, galla-gallan shaddodi manya da ƙanana, ya dukan maza na alfarma, tsala-tsalan dogayen riguna na mata wato a baya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalle ku yi tozali da shagon abu ta su kule ka.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a mai albarka kuma cikin wata na farko a shekarar Musulunci Muharram mai alfarma. Amma dai gabanin mu nitsa cikin shirin, za mu fara yaya Karatun labarai a taƙaice.
Limamin masallacin Juma'a na Hamida na Alkusami da ke unguwar Ɗangoro a nan Kano, Dr. Abubakar Bala Kibiya, ya shawarci al'ummar su ƙauracewa aibata malamai domin yin hakan ba abu ne mai kyau ba. Malam Abubakar Bala ya bayyana hakan ne yayin da yake yi wa gidan rediyon da FM tsokacin huɗubar da ya gabatar a masallacin Juma'ar na Hamidan Alkusami. Ya kuma ƙara da cewa duk mutumin da ya wulaƙanta malami tamkar ya wulaƙanta addinin musulunci ne. Wani rahoton bincike da hukumar ƙididdiga ta NBS ta fitar ya nuna da cewa al'ummar ƙasar nan sun baiwa jami'an gwamnatin ƙasa aƙalla naira biliyan 721 da dala biliyan 1.2 a matsayin cin hanci da rashawa. Rahoton da ya ce 'yan Najeriya dai sun bayar da cin hanci da rashawa aƙalla sau miliyan 87, amma adadin ragi ne idan aka kwatanta da miliyan 117 da suka bayar a shekarar 2019. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashen labarai.
Yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ƙalubalen ambaliyar ruwa da yanda za a magance ta tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Bari mu fara da saƙon Shafi'u Muhammad Inuwa, gaskiya jiya mun sha wahalar gadar sabon titin Ɗorayi. Kabiru Tukur Ahmad cewa yi, maganar gaskiya Alami da Christian, yayin da ruwa ya ƙarfi sai da burki na a daidai sau ya ɗauke. Muttaka Abubakar Darma cewa wallahi jiya na sha wuya a sabon titin Ɗorayi. Mamman Hausawa kwa cewa yake, ai Baba Suda, ni dai a yankin mu babu wata matsala, ana gama ruwa yake bin kwalbati. Ala Abdullahi Timagwai ma cewa yake, gaskiya Baba Suda, daga Kano Line zuwa unguwarmu inda aka yi ruwa muna shan wahala. Gaskiyar al'amari ba ma a cewa komai, amma dai titin unguwarmu ta Tsamawa idan aka yi ruwa sai a hankali. Sakon Abba AK Tsamawa. Sadiq Ibrahim ma cewa Baba Suda kenan, ai maganar hanya ba a cewa komai, abin da sai dai addu'a kawai, fatan mu dai Allah ya ba mu damuna mai albarka. Bari mu karkare da saƙon Awwal mai shayi Ikara a inda ya ce Baba Suda, Allah dai ya kyauta, amma abin ba a cewa komai, jiya da aka yi ruwa na ji babu daɗi, da fatan gwamnati da al'umma za su taimaka wajen kawo gyara.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun wata soyayyar aure ne ta shekara da shekaru tsakanin wani matashi Ibrahim Suleiman ɗan nan unguwar Sharaɗa mai tafiye-tafiyen neman kuɗi zuwa kudanci. Kuma ita ma tasa sahibar ‘yar gida ce a unguwar Sharaɗan de, inda suka kwashe shekaru 10 suna soyayyar, kuma yana ta yi mata hidima iri-iri gwargwadon ƙarfinsa. Ashe shi kuma wani alhajin kwari a nan Kano ya ɗana tarko a kan budurwar. Suna ta yin hada-hadar soyayya, shi kuma yana kudanci ba labari. Illa dai kawai ya san tana sana'ar siyar da kayan shafa irin su mayuka da sauran kayan ƙyale-ƙyale na kwalliya nasu na mata. Ashe wai sanda take zuwa sarowa wajen alhajin kwari an yi zargin a nan ya ganta ya ƙyasa.
Shekaran jiya ma da ya zo suka zauna da iyayenta da iyayensa, a gaban iyayenta take cewa ba ta son shi, ba ta ƙaunarsa. Ita tana da wanda take so, su ma iyayen ai sun san tana da wanda take so, kuma shi a shirye yake ko yanzu suka ce ya turo zai turo.
To, ‘yar uwar tasa dai ta ce sai da ana igoba ɗaurin auren bayan sun kai kuɗi da lefe, kai har da kuɗin fati da walima da kuɗin kwalliyar amarya da shinkafa kusan buhu guda gudunmawa zuwa gidan samarya. Kai har ma sai da angon ya sai firinji ya kai gidansu amaryar a kawo ta da shi. Kaji ƙarfin hali da ƙoƙari dalilin ƙauna. Kuma har an yi walimar an sha fatin ana igoba ɗaurin auren, ango ya dawo za a sha bikin, sai zancen alhajin kwarin ya tashi. Tabɗijan.
To maganar da ake yi a jiya ma ya kawo kuɗin aure, ya kawo lefe, da yau za a ɗaura aure sai aka fasa yau aka ce sai jibi za a ɗaura aure. Ya shekaran jiya sun yi fati, jiya an yi walima, yau kuma uwar yarinya za ta yi ni, jibi za a ɗaura aure a kai amarya. Kuma shi abin da ma ya fara karya mai da zuciya a kanta, ta kira shi ta ce inda ya haifi cikin uwa da uba ya zo ya karɓi kayansa, ba ta son shi ba ta ƙaunarsa, in kuma ya sake ya aure ta wallahi sai ta mai abin da bai taɓa tunani ba, wanda shi da jin daɗin duniya har abada.
To da muka waiwaye angon da ya ce tun yana kudancin ya rage saura ‘yan kwanaki kaɗan ya dawo a sha bikin, kawai sai ya ji ta kira shi tana gaggaya mara maganganun ɓacin rai da cin mutunci iri-iri, kai har ma ta zagi gyatumansa.
In ni na cika ɗan halag ne cikin uwata da ubana, ta wannan kalma ta yi muni da yawa. Yarinya kuma taiman ma barazana ma fa da rayuwa ta yarinya. Gaskiya shekara ta 12 ina neman yarinyar nan. Ɗawainiyar sakandare islamiyya ta jini nake mata wannan ɗawainiyar. Na biya kuɗin komai, hatta kuɗin fati, komai da komai na biya. Ba abin da ban biya ba, da kuɗin gyaran jiki komai na biya. Komai na wani yana gidansu, lefe komai yana gidansu.
Ba a buga katin ɗaurin aure ba?
Katin ɗaurin aure sun buga shi, amma kuma ni iyayena ba da masaniyarsu ba. Da kuma ita kanta yarinya an kaji alamomin abin an zuga yarinya. Daman yadda aka yi akwai wani a ƙasa wanda aka ajiye mata shi wanda zai aure ta. Inda wanda zai aure yarinyar ma shi kansa yadda nake ji an ce a kantin Kwari yake, wanda yarinya take zuwa siyayyar kaya gurinsa. Shine wanda za a ɗaura mata aure da shi yau.
Ko waɗancan abubuwan ta ji dattawan Najeriya?
To, Allah masani wannan. Batu ne kawai na cin amana dai yarinya ta ne ba za ci, kuma Allah ba zai bar wannan abu ba da mahaifinta.
To kai ba za ka taimaka ɗan kwarin ba, ka sani ko ya mato da yawa?
A'a.
To Suda dai ya tuntuɓi gyatumin amaryar wanda ya ce.
Shi wannan yaro almajirin almajiri na ne mai son wannan yarinya. Tsakaninsa da wannan yarinya an yi wajen shekara 13. Ya zo gidan nan ya ce wa yarinya ta mai wulakanci, saboda haka shi ya fasa auren nan. Kuma yar shinkafa da ya saya da yake da abokansa za su ya zo ya karɓe. Akwai firinji da ya sayo mata ya zo ya karɓe ya tafi da gefe, shi ya fasa.
A hannu guda dattijo sun yi batun cewa akwai wani alhajin birni daga kasuwar Kwari ya zo yana son ta, yanzu ma da shi ake shirin za a ɗaura mata aure nan da kwanaki kaɗan tare da shi.
Na'am. To ai shi aure yin Allah ne, ko ba haka ba?
Na fahimta. Dama akwai shin kenan.
To haka ina jin labarinsa amma ban taɓa ganin sa ba. Kuma misali a ce ma da ɗaurin auren tun da shi ya ce baya so, ai ba laifi ba ne in an samu mai so a yi tun da kowa gashi ya zo ko? To a ce yarinyar ka shekara 30, 30 fa.
Ta kai shekara 30?
Ta kai shekara 30.
Aka ce ba ƙaramar budurwa ba ce.
Shi ake kira. Imana.
To yanzu dai an ɗunguma an tafi Hizba, har ma kuma ta dakatar da ɗaurin auren da alhajin kwarin, a ɗan jira kaɗan a ga yadda za a warware wannan taƙaddamar tukunna. Don haka shi ma Suda ya tsaya hakan, sai a nan gaba idan Allah ya yi ma sake bibiya mu kawo muku yadda aka yi aka warware turka-turkar tun da dai fatan kenan. Amma kuma kafin nan mun wallafa labarin a Facebook kuma mutane sun muhawara a kai, ga Baba Gaza ya shigo.
To Baba Suda, ga alama wannan maudu'i naka shine matasa ke jira domin ka buɗe shi, kuma ka buɗe a wannan rana. Tilin sakonnin da muka gani sai dai mu sanya hannu mu danki abin da ya sawaka alabashi, sauran ma ci gaba da karantawa muna amfana. Salmanu Rabi Gwarzo kace matar mutum kabarinsa, duk da Bakar Sadiq ya maka martani, amma Shamsu Abdullahi mai gida cewa kai in Allah ya yarda alhajin Kwari. Rukayya Abdulrazak Yunusa cewa ta yi cap, daga nan ta zaro idanu kuma ta daɓe haɓa wani abin ko don gudun zuciya. Haƙuri kake da son zuciyarka saboda mutunci da ƙimar iyayenka. Shitu SYS kuwa cewa ya gaskiya ba a kyauta masa ba, amma akwai Allah. Sunusi Sandala ya ce tashin hankali ba a sa maka rana, Allah sarki. Talaka bawan Allah, ka yi haƙuri, Allah canja maka da mafi alkhairi, amma abin akwai ciwo kuma mai wuyar warkewa. Ahmad Suleiman soja zuwa ciki ajiyar zuciya ya yi ya ce tabɗi jan Baba Suda an yi mashi garin kenan. Allah dai ya ba mu kuɗi mai amfani, gaskiya an ci mutuncin shi. Allah ya baka wacce ta fita, amin. In ji angon Maimuna da Farida a zawa ciki makera. Shu'aibu Tijjani Dausayi ya ce inda ranka ka sha kallo, wallahi dama ba matarsa ba ce. Wannan shine kaddararsa kuma Allah ya kyauta, in ji dan mutan Dausayi. Abakar Lawan Habule yake cewa Baba Suda ƙarshen alawa ƙasa, shi kuma ya haƙuri, Allah zai sauya masa da mafi alkhairi. Rumaisa Hassan ta shigo ta jirar ta cafke ta ce Allah sarki, amma gaskiya na tausaya mai, Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi, ya musanya mai da wacce ta fita, amin, kuma Allah ya kyauta. Magargare da ra'ayin Ma'azzam mai caji Rano ya ce Allah sarki talaka bawan Allah, amma gaskiya wallahi ba a kyauta masa ba. Fatanmu kuma shine Allah ka raba mu da zuwa neman aure gidan ƙananan mutane, amin, in ji Ma'azzam mai caji tsohon garin Rano. Masu ba wai ƙarshen ra'ayoyin kenan ba, domin dai kun tafka muhawara akan wannan maudu'i na wannan rana. Maudu'i mafi farin jini da ya zarce saura a wannan shiri amma wannan watan baki ɗaya. Ya abin da za mu iya ɗauka kenan, amma za mu ci gaba da karanto sauran domin dai nishaɗantuwa da kuma faɗakantuwa da ra'ayoyin naku masu bambanci daban-daban.
To madalla da Maidala, kuma can daga yankin Gaida wasu ɓata gari ne ɗauke da muggan makamai suka farwa mutane da saran kan mai uwa da wabi cikin dare har da haura gidaje. Lamarin da ya ritsa har da kwamandan bijilante, kuma ko da dai a lokacin da jakada Abubakar Sabo ya je shi kwamandan baya cikin hayyacin da zai magana da shi. Amma dai ya zanta da wasu da su ma al'amarin ya ritsa da su.
Sai ne wa kwamanda waya, Kwamanda Audu Malik na ofis ɗinmu. Sai na kira shi nake gaya mai gafa abin da yake faruwa, kuma na ji kamar buɗe shaguna ake. Sai mun waya yake ce min gashi nan ya to in fito. To ina fitowa ina yi wa wajen shagon na hango mutane haka. Na ɗauka mutanen mu ne. Sai nake ce musu kai ku zo nan gurin, na ga waɗannan shagunan guda biyu da an ɓaɓɓalle su. Ɗaya wanda ya fi kusa da ni yana zuwa sai ya linka min kokara aka. Ya ƙara linka min kokara aka. Da ya kawo ta uku sai na sa katako na tare da hannu biyu. Da ya daki katakon sai da ya karye. Kuma katakon mai kauri ne sosai. Saboda haka na fara ihun barayi barayi sai ya gudu. A nan gurin da na yadda waya ta kifat Nokia, na yadda mukullin gidana, ko da aka dawo ba a gan shi ba. Muka shiga gida nan da nan mutane kuma suka fito, kafin su fito sun gudu. Aka ɗauko mu aka kawo mu asibiti.
Sun kai su nawa?
Eh, akalla waɗanda na gani da idona sun kai kusan su takwas. Amma shi kwamanda ya ce min waɗanda suka kewaye shi sun kai kusan su 20.
Wallahi an daba da suka sassare mu.
A ina?
A Gaida Goruba, 3:30 na dare. Sun buɗe shagunan wasu ne. Sai muka kawo gudunmawa sai suka damu da duka. Suna da yawa gaskiya. Ina fita da gida sai ya sa kokala yadda ka. Wannan ya tsika lamin wannan ba. Ita ka ce ya sa yadda ka.
Domin dai tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa a kan batun, ya kuma ce za su bincika. Amma dai mun jiyo na'ibin limamin masallacin Juma'a na Masjidil Quba Malam Ahmad Ali. Yau bayan huɗuba a mumbari ya ce ‘yan daba kuna ina, watan Muharram muke ciki, wata mai alfarma, an hana yaƙi a ciki, duk kowa ya sauke makamai.
Ai dole ne, dole ne kuma wannan faɗa tsakanin ɗan unguwa kaza da ɗan unguwa kaza wannan maguzanci ne, ba wai addinin musulunci ba ne. Babu wani dalilin a zo a yi ta faɗace faɗace tsakanin musulmi da musulmi. Wannan haramun ne a musulunci, domin wannan al'ada ce ta maguzawan su Laraba wanda akan tsuntsu sun shekara sama da 40 suna yaƙi. Don haka dole ne farilla su ajiye makamai. Idan ko sun ƙi, yanda Allah ya rubuta na farko zunubai, haka su ma za a tabbatar musu kuma za su je su samu sakamakon su.
Yanzu idan misali suka ji wannan kira na wannan wata mai alfarma suka ajiye makaman nasu, akwai yiwuwar ladan tuban da za su samu ma ya fi girman ladan tuban da za su yi ba a wannan wata ba?
Ai tun mun zo cikin zamanin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai girmama ladan, kamar yadda idan mutum ya aikin alheri a wannan wata da sauran watanni mai alfarma Allah zai girmama ladan, haka Allah zai girmama ladan su kuma ya farin ciki kamar yadda Annabi ya kwatanta cewa Allah maɗaukakin sarki yana son bawansa ya tuba. Haka nan kuma cikin wannan watan dai akwai azumin Tasu'a da kuma Ashura. Wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci Ashuran ne shekara ta zagayo, Allah bai kaddara zai azumci Tasu'a din ba, amma ya ce in Allah ya kai mu za abin nan, dan sahabbai sun ce ya Rasulullah ka ce mu saba Yahuda, su kuma suna yin azumin 10 ga watan ne, sai ce to shikenan mu yi na 9 ga wata.
Tuma dalla liman, Allah Ubangiji ya sa an faɗaka, za a tuba tun daga yanzu a zarce gaba ɗaya kuma ya azumin na Tasu'a da Ashurar a sami ladan gaba ɗaya. Za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla.
A daina yin zaman banza makaranta a gyara tarbiyya.
Mai abun faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa, hikima fikira ga salo nuni cikin aiki. A madadin katafariyar cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano na gayyatar ilahirin al'umma kwata don zuwa gagarumin taron nuna ƙwarewar ƙananun masu fikira da basirar ƙirƙiro muhimman abubuwan amfani ciki har da fannin noma, wanda za a yi ranar nuna ƙwarewar matasa ta duniya ranar 15 ga watan Yuli har zuwa 17 ga watan Yuli shekara ta 2020.
24. A rana ta farko 15 ga wata za a gabatar da mukala domin fito da muhimmancin fannin. Kana kaddamar da shirin ilmantar da 'yan Afirka mai lakabin Ba Pastry wadda cibiyar rai al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da shi. Daga bisani kuma masana za su tattauna da juna. Sai rana ta biyu da ta uku 16 da 17 ga wata za a ci gaba da baje kolin kwarewar matasa da suka fito daga sassan ƙasar nan. Bugu da ƙari jaruman wasannin gargajiya za su nishaɗantar da mahalarta tara. Haka zalika ga waɗanda suka nemi gurbin karatu za su je cibiyar a ranakun taro don karɓar takardar shaidar samun gurbi a cibiyar. Za kuma a yi taron ne a cibiyar koyar da sana'o'in ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano da ke kan kwanar Gurje titin zuwa Zaria. Daga misalin ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowace rana. Allah ya bada ikon halarta, amin. Wannan sako ne daga Musa Isa Kera, daraktan horarwa da wayar da kan cibiyar, a madadin shugaban gudanarwar cibiyar Honorable Alkasim Hussein Wood.
Marabanmu. To a nan kuma wani akwakun kilishi ne ya ga ta kansa cikin tsakiyar dare aka yi masa ƙarƙaf har ma abin ya gagara tantancewa. Wai shin aikin ɓera ne ko kuwa dai ‘yan taɓin gishiri ne washe gari da safe za su zo su siya har ma su kawo kwastoma.
An min asara wadda ba zan ce dai komai ba sai da Allah ya maimaita da alheri. Cikin ikon Allah an yi addu'a har wani wana Salmanu Agarsa FIFA ya zo ya kwantar min da hankali dan bayanin da ya mun ya sa kowace irin asara ma da na yi a lokacin hankali na ya kwanta.
To an dai gano ɓeran da ya ci wannan kilishi ya kuma ce gaskiya kilishin yana da daɗi sosai.
A kilishinsa gaskiya da daɗi kilishinsa, ba za mu ce ba daɗi ba, da daɗi alhamdulillah. Tamin na yi ina so in duba gurin kilishin nan na sami kilishi in tauna.
Ai wani sai ya ce ga ka kai ba ɓera ba kuma me ya kai ka neman fakwancin kilishi?
Ai ba iya ɓera ne yake cin kilishi ba, amma don muna cin kilishi mu ma bil adam.
Akwai ɓeran mutane kenan.
Eh, akwai ɓeran mutane akwai na dabba.
To yanzu wanne ne ya ci kilishin?
Ɓeran mutane.
Ya salamun lahi.
Domin dai tuntuɓi mai kilishin shin yanzu ya gamsu cewar ɓeran ne ko kuwa dai mai taɓin gishirin ne ya washe gari da safen ya zo ya siya har ma ya kawo kwastoman.
Wannan ai ba taɓin gishiri ba, zalunta ta yi ya cuce ni.
Ka sani ko ya maka talla ya ƙaro ma kwastomomi?
Ba abin da zai mun wallahi, in dai tallan wannan yaron ne bana buƙatar sa, bana buƙatar sa wallahi.
To ba zai kira ma kwastomomi ba?
Ba wanda zai kira min wallahi.
Ko da irinsa kwastomomin?
Na gaya ma bana buƙatar su. Baka za an ce zama da ɓarawo da zama da munafiki duk gwara ba gwara ma duk gaba ki da ce wai da zama da ɓarawo da zama da munafiki gwara, to duk ba gwara. Shi ɓarawo sai ka je shi ko munafiki to duk ba gwara ne a gurina.
A kai yanzu ka fasa wancan karin maganar da ake faɗa.
Ba na fasa yi, ba ni ba shi wannan karin magana. Ban ma san shi ba. So nake
Shi ya ce fa ba ɓarawo ba ne, ɓeran mutane ne.
haka ne daman ɓeran mutane mana gashi nan ɓeran mutane sata yake kenan. Mai sana ɓera sata ita yake yi. Na gaya ma haka na fahimta, kowa haka zai fahimta ai.
Kai haka ka fahimci zancen?
Na gaya ma yayi sata ba za ta irgu ba wallahi.
To mun dai sake komawa gurin mai cin kilishin, wai shin tarko ne ya kama wannan ɓeran ko kuwa dai mage ce te kwanto a kan kwana?
Shi ne ya ce me nake yi a wannan gurin. Shi ne ya bani haɗin gwiwa muka haɗa hannu da ƙarfe da ni da shi muka buɗe muka ebo kilishin. Sai da muka samu matsala ma da shi a gurin rabo. Dan na ɗau guda ɗaya yake ce min wallahi Allah ban ɗauka ba an mari na yi.
To sai dai nawa za ka ɗauka?
Sai wai da safe za mu raba. To shi kuma kafin safiya sai ya ibi rabi ya ɓoye rabi kuma ya kai wa mai kilishi ya ce ai ni ya kama na iba.
Kai guda nawa ka ci a ciki?
Na ci falle 5.
To yanzu ya za a yi kenan?
To yadda za a gani ga mai kilishi shi ya sa muna roƙon mutane dan Allah dan Annabi a kai zuciya nesa a rinƙa yin haƙuri. Kar a bi shawarar wani aboki ko wani wannan akan abu mai daɗi in kana sha'awa ka bari lokaci ne in ya zo kai ma Allah zai baka ka samu amfani da yana haka.
Shi ya ce biyansa yake so a yi.
Biyan sa yake so a yi, to in Allah da Allah ba zai hana abin da za a biya shi ba.
Akwai yanda za a yi.
Akwai yanda za a yi.
To Allah ya kawo yanda za a yi.
Amin.
To an dai tafi gun jami'an tsaro da su gaba ɗaya, don haka ƙalubalen ɓeraye sai a kula a kiyaye a ƙauracewa duk wani mugun aiki. Allah ya kiyaye amin. Za mu je ga yadda masu filaye akan titin ƙofar na isa zuwa ƙofar famfo. Da masu gidaje a bayan legal suka wayi gari da ganin takardar janye mallakar guraren nasu.
Ka'ida fa mun je kotu na gaya ma, in baka bi ka'ida ba ka je kotu, ya za a yi haka nasara a kotu? Kotu ta hana gwamnatin Kano yin duk wani abu ko shiga ko tabawa duk wani abu da zai kasance mana barazana, kotu ta hana. Kowanne yana da takardunsa kuma dukkaninmu muna da izinin gini.
To shine muka ga wannan abin ba mu san me muka yi mai girma gwamna ba. Mai girma gwamna yana da kyau isin cewa mu ma 'ya'yansa ne kuma 'ya'yan Kano ne. Kuma wannan guri da muka mallake shi mun mallake shi ta hanyar da ta dace. Kuɗi muka juya muka samu riba, Allah Ubangiji kuma ya taimake mu ya mallaka mana guraren nan. Mu buƙatar mu gwamnati ta dakata akan wannan al'amari.
To jakadan labarin dai Abubakar Sabo ya tuntuɓi ma'aikatar ƙasa da Safiyo don jin ko garin yaya aka yi hakan, amma sai dai hakan bai cimma ruwa ba. To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala, Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.